Sana'a ginshiƙin rayuwa. Dukkanin godiya tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ya halicci mutum sannan ya bashi ikon yin sana'a domin ya ci ribar hannunsa. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya koyar da mu darajar yin sana'a domin dogaro da kai. Ya ku ƴan uwa, mu sani cewa rayuwa mai kyau ba ta ɗorewa sai da sana'a. Mutumin da ke da sana'a yana da hanya ta samun abin halal kuma baya dogaro da wani. Talauci ba abin kyama ba ne, amma rashin neman halal yana iya kaiwa ga wulaƙanci. Idan mutum ya rungumi sana'a, ya kare kansa daga dogaro da mutane da kuma ƙasƙanci. Tabbas, sana'a tushen arziki ce. Da yawa daga cikin manyan attajirai da shugabanni na duniya sun fara ne da ƙananan sana'o'i. Daga baya zama silan bunƙasan tattalin arzikinsu. Mafi girman abin koyi, shugaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin sana'a kafin a aiko shi da manzanci. Ya yi kiwo, sannan ya yi kasuwanci, kuma ya ce mafi halattaccen abincin da mutum zai ci shine wanda ya samu daga aikin hannunsa. Wannan yana nuni da cewa sana'a ibada ce idan aka yi ta da halal. Hakika idan matasanmu suka rungumi sana'a, al'umma za ta bunƙasa. Rashin aikin yi yana haifar da ɓarna da zaman banza. Sannan sana'a tana haifar da ci gaba da kwanciyar hankali. Ya ku ‘yan uwa, mu rungumi sana'a da zuciya ɗaya. Mu koya kuma mu koyar. Mu yi amfani da iliminmu wajen dogaro da kai. Idan kowannenmu ya yi sana'a, za mu dogara da kanmu, mu ƙwaci kanmu daga talauci, kuma mu bunƙasa rayuwa da al'umma baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon yin aiki mai albarka, ya kuma sa mu ci riban halal daga hannayenmu.